بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan rana ta Juma'a 4 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Junairu miladiya 2022, cikin wannan halka ta kyakkyawan abun koyi wacce take zuwar muku a irin wannan lokaci. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu kalli rayuwarsa mai koyi cikin rayuwar manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzon Allah da duk wanda yake sa ran sakamakon Allah, yake sa ran sakamako a ranar lahira, kuma wanda yake ambatan Allah da yawa. To masu bi a cikin waɗannan halƙoƙi, muna cikin marahil na shekaru na Sayyidina Rasulullahi na zahiri. Mun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 25, maganar aurensa da Sayyida Khadija, wanda asalin lamarin gaskiyan nan ce ta Sayyidina Rasulullahi ta jawo wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama har wannan aure na Sayyida Khadija ya tabbata bayan fatauci da aka yi a cikin dukiyarta da ribar da aka samu. To wannan aure na Sayyida Khadija, wannan ya ja mu zuwa tattaunawa a cikin wani ɗarafi na daga tarihin auratayyan manzon Allah da matayen da ya nemi zai aure su. Wata hikima ta Ubangiji ta sa ba a yi wannan aure ba, da waɗanda kuma an yi auren ba a tare ba, da kuma matayen da aka tare da su, da irin hususiyya ta manzon Allah da Allah ya ba annabi dangane da zamantakewarsa da iyali. Domin shi koyi da Sayyidina Rasulullahi yana da matakai. Akwai koyin da za ka yi da manzon Allah da ya ce ka yi. Daman dai sunna a ƙawalu Rasulullahi, wato abubuwan da ya faɗa ko kuma ayyukan da ya yi manzon Allah shi kaɗai aka ba wannan. To abin da ya jawo mu cikin mu tattauna dangane da maganar auratayyan manzon Allah da mataye, akwai abubuwan da shi kaɗai aka ba shi manzon Allah. Mun karanta a cikin halka da ta gabata matayen da manzon Allah ya tattauna akan lamarin aurensu, da wanda aka yi auren da wanda aka rabu kafin a tare, sun kai mata 32, amma aka reraye waɗanda ya aura 12 ko 11, kuma ya bar mata 9 kamar yadda karatu ya gabata. To a cikin wannan matsayi na manzo Allah na khususiyya, matsayinsa ne da Allah ya bashi cewa idan mace ta zo ta ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, na baka kaina, sai Allah ya ce in annabi yana santa. Kaga anan Allah yana da fito da darajar manzon Allah. Allah ba zai wa annabi tilas ba. Sai in arada annabiyu an yastaghfiha, in annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya aure ta, khalisatan laka min dunil mu'minina, wannan matsayin naka ne kai kaɗai. Ko babu komai a irin wannan lokaci da al'umman musulmai muke da kishirwar ake gaya mana matsayi da daraja da ƙadari na manzan Allah, saboda mu taka tsantsan cikin abin da zai shafi wata daraja ta annabi cikin jahilci. Shi ba Allah baya uzuri a lamarin manzan Allah. Ko da jahilci mutum ya so adabi a janibin annabi, ba a barin mutum. To shi sa wajibi ne al'umman musulmai mu dinga maimaita wa kanmu darajoji da ƙadari da matsayi na manzan Allah, saboda soyayyan nan tasa ta yi rusuki a cikin zuciyarmu, mu samu tauƙiri nasa, mu samu ta'azimi, mu dinga ganin kimar annabi a cikin zuci kullum, mu dinga ganin gashi a gabanmu sallallahu alaihi wasallama. Allah ne ya ce idan mace ta ba manzan Allah kanta, shikenan, in annabi yana santa aure ya ɗauru. Kuma haka aka yi a maganar auren Sayyida Zainab binti Jahsh Lokacin da auren ya ƙare tsakaninta da Zaidu ɗan Harisa, kafin ka ce me wannan, Allah ce mun aura ma aurenta, mun ɗaura aurenta. Wannan matsayi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun karanta cikin karatun da ya gabata, mace ta zo gaban manzan Allah ta ce ya Rasulullahi, na baka kaina. Annabi bai amsa ba, har wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, mu muna so. Saboda haka manzan Allah ya ce wannan sahabi ya kawo abun sadaki, aka yi wannan aure. Sannan mun karanta akwai matar da manzan Allah ya aika mata zai aure ta, sunanta Sharaf. Saboda murna da ɗoki farin ciki ne yasa ta mutu, saboda ƙaunar za ta shiga gidan manzan Allah. Sannan idan mun duba Sayyida Sauda, tana da shekaru manzan Allah ya aure ta, da ta fahimci ta tsufa a gurin manzan Allah, kuma ta fahimci manzan Allah yana da soyayya ga Sayyida Aisha, saboda Sayyida Aisha ita ce wacce manzan Allah ya aura budurwa a cikin matansa gaba ɗaya, Sayyida Aisha. Sayyida Sauda da kanta ta ba da kwananta ga Sayyida Aisha, saboda me? Saboda ta sami shiga cikin gurin annabi ɗin, abinda annabi yake so take so, to tana so ta faranta wa manzan Allah, sai ta ba da kwananta. Idan mun duba maganar Sayyida Maimuna, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aika zai aure ta, tace ya Rasulullahi, ai da Maimuna da raƙuman da take kai duk na manzan Allah ne. To wannan matsayi ne na Sayyidina Rasulullahi. Cewar ma ya bar mataye tara, kai ka san ba a ce ma kai mataye tara ba, wannan na annabi ne shi kadai. Dan kada wasu ciwa wannan wato sira gurgo fahimta su ce to ai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mata tara, to ai sunna ce. To wannan sunna ta fi ƙarfin ka. Akwai sunnar manzo Allah wadda ta fi ƙarfin ka kai, kuma ba ma maganar ta auren ba, akwai abin da yake ya halatta kai, amma a yanzu kai fi ƙarfin ka. Cewar a gidan annabi a kai wata guda ba ɗora tukunya ba, ai kullum ana karanta a cikin sira, ai wata guda kwana 30 ba ɗora tukunya ba, wata ya sake mutuwa ba ɗora tukunya ba. Wani mai gida ne zai ce da giginsa da iyalansa da 'ya'yansa da matansa yau ya so yana sane ya ɗabbaka wannan sunna? Kullum fa fata ake yi Allah ya ba mu abin da za mu ci mu sha mu baiwa iyalanmu. Kaji kai waccan sunnar kai ka san ta fi ƙarfinka, kai kwana 90 a gidanka, aurenka ya mutu. Eh, aurenka ya mutu. Kuma ko alƙali aka kai ma a shari'a, baka ciyarwa, ba a ɗora komai a gidanka, ba ka shigowa da bakan leda da cefane har kwana 90, to ina za ka yi su? Sai a kashe ma aurenka. Amma shi a gidan annabi sai da Aisha ta faɗa haka, kuma malamai sun tabbatar da haka. To kaga wannan na daban ne. Wajibi ne a yanzu al'umma ake gaya musu annabi Muhammadu kowane lokaci, saboda ci aka yi shi koyi da shi. Saboda akwai yan gigi a wannan zamanin su ɗauko wasu abubuwa suke ƙara wa manzon Allah bayan ku ba haka ya kamata su yi ba, in koyarwa suke so. Akwai mutumin da ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, na baka ƴata, yana so annabi ya auri ƴarsa. Sai ya koɗa ƴar, ma'ana ya ziga lamarinta, ya fifita ta. So yake annabi aure ta, ya ce ya Rasulullahi, wannan ƴattawa saboda tsantsar nagartarta ko rashin lafiya ba ta yi. Ko rashin lafiya, shi yana ganin ya koɗa ta. Annabi ce ayya, ai muminin da ba a jarraba shi ba alheri a cikinsa, ba alheri a cikinsa. To duk waɗannan sun afku a cikin auratayya ta sayyidina Rasulullahi. Zuko abun muka yi saboda a cikin littafin sira kafin a zo ragowar matayen, kaga ai yanzu auren sai da Khadija muke, za a zo maganar dora alhajar al-aswad, za a zo maganar zuman kogon yara, za a zo maganar farkon wahayi, za a zo maganar kira a ɓoye, za a zo maganar lissafin waɗanda suka fara imani da makamantan wannan. To wasu kuma matayen a Madina aka aure su, amma mun ɗan zuƙo abun ne saboda a samu takmila, saboda al'umman musulmai muminai su daɗa sallama wa sayyidina Rasulullahi. Allah ne ce da maza Allah turji man tasha'u minhunna wa tu ilayka man tasha. Wato annabi Allah ya bashi dama da wanda ya ga dama ma ya zauna da ita, ya je ya zauna a ɗakin kowace, kai ƙwace aka ka raba kwana. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama duk yanda yayi daidai ne, sallallahu alaihi wasallama. To yan uwa sun ji mu a cikin wannan tattaunawa akan lamarin waɗancan mataye na sayyidina Rasulullahi. To muhim wato al'aham a cikin wannan halka, tunda sunan halkar kyakkyawa abun koyi, shi kyakkyawa ne, kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa wa inna jamalan fil wujudi bi aslihi idza zahara al mahbubu fil hini yankati. Duk wani kyau, dungurungun din kyau, in annabi ya bayyana to kyau ya tafi sai annabi. Walaysa jamalun ghairu wajhil mudassiri.
Shine sunan wannan shiri, kyakkyawa abin koyi. To a cikin halayya ta sai na Rasulullahi, yana da kyau mu ƙara fahimtar halin manzan Allah, yaya yake cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta Ar-Rahman, shine mutakhalliqan bi akhlaqir Rahman. Annabi mai ɗabi'antuwa ne da ɗabi'u na Ar-Rahman, wato rahaman nan ta Allah. Shi daman sunansa rahama, shi manzan Allah. Tunda haka Allah ya ce da fa bima rahmatin min Allah linta lahum, irin su wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To manzan Allah kenan. To yana ɗabi'antuwa da akhlaqir Rahman, domin ɗabi'arsa Alqur'ani, wanda wannan ɗabi'a wanda idan kana neman me halin manzan Allah, Qur'ani zaka duba. Masu ƙere-ƙere duk lokacin da suka yi ƙere-ƙere na wata na'ura ƙarama ko babba, in zaka saya ana haɗo ta da ɗau wata takarda a ciki, sunanta manual. Dokokin in ka yi kaza kaza, in ka yi kaza kaza, dokokin wannan abin da aka ƙera yana jikin wannan takardar in ka iya karantawa. To shi manzan Allah da Alƙur'ani aka haɗo shi. Alƙur'ani ne yake gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗabi'ar manzan Allah Alƙur'ani, domin ya tattaro dukkanin kamala ta ɓoye da fili. Da wannan ɗabi'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shugabanci mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine halitta mafi girma a gurin Allah fiye da kowane mai girma. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa wa akramahul maula ajalla karamatin wa hassasahu man lil khalaiq yanfa'u. Allah ya girmama manzan Allah mafi kololuwa girmamawa. To Annabi shine mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi Annabi, ya faɗi halinsa, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika kai kana kan ɗabi'a mai girma. Allah ya gadar mana da wani abu daga cikin ɗabi'un nan na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai tawabu'u ne, yana da kaskantar da kansa, gashi shine isasshe kuma baya nuna ya isa. Kai aka ba dukan isa, baya baka nuna ka isa. Kai ka ji ma dan isa komai na yi masa yabo. Shi Allah yake wa salati. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tawabu ne. Ma'ana ana so ake mu koyi tawabu. Kada mu kallafa wa kanmu fankama da izza da jin musuwa ne mun fi kowa. Shi fa dan adam suturta shi ma Allah yayi, amma idan ya duba hakikanninsa, ai a cikin kaskanci yake. Jakar da take cike da jini, jini ko najasa ne, in yayi yawa sai an wanke shi. Jini, to dan adam cike yake da jini. Idan jininsa ya kare ya bar duniya shi dan adam. To kai da kake najasa cike kake fa da jini. Ai shi sa wani mai mutakabbiri ya wuce ta gaban wasu bayin Allah, shi bai musu sallama ba, bai musu sallama ba, kuma bai sallama ba, mai za su ce da shi? Suka bai musu sallama ba, su masa magana ba. Sai ya dawo fagan fagan fagan, kai kun san ni kowaye kuwa? To akwai wani mai hikima a ciki ya ce mun san kai kowaye mana. Yace to waye? Yace kai ne mutum wanda farkon ka mani najasa, kuma ƙarshen ka mushi. In ka mutu in ba a binne ka ba, damun mutane za ka yi da wari. In ka mutu sai an binne ka, in ba haka ba wari za ka ƙare. Kaga farkon mutum najasa ne, ƙarshen sa ma najasa ne. Shi ne mutum. Ya ce kuma a yanzu jikinka cike yake da jini da majina, duk kayan ƙazanta ne, kayan ƙarni. Sannan kuma cikinka yanzu fari yake da kashi, ta riƙa ba mu guri. Da Allah bai san shi ba, wallahi ya san shi. To ɗan adam in yi la'akari Allah ne ya suturta shi, ya girmama shi, ya ce a halitta ba mai girma irinsa. To Allah ai ya gama girmama ka, wani girma kuma za ka nemo kanka kuma na fankama? Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, ƴaƴan Annabi Adamu ba gaba ɗaya girma su. To balantana wanda aka kawo shi a cikin al'ummar manzan Allah, wanda aka bashi musulunci, aka baka Annabi Muhammadu. Kamar in mu da aka yi mana haɗin kauri a ce kana daga cikin masoya Annabi, kana son sahabban Annabi gaba ɗaya, ka so ƴaƴaye da jikoki na manzan Allah, ka girmama mataye na manzan Allah. To wannan wani girma kuma za ka zo kana kafafa? Ka bi Allah kuru. Girma yana gurin Allah, walillahi izzatu wa lirasulihi. Wanda da yake neman girma ya bi Allah, Allah sai ya girmama shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai girma a gurin Allah, amma mai tawaru'u ne sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin tawaru'un manzan Allah, yana zuwa ya dubiyan mara lafiya.
Yana dubiyan mara lafiya, ko yana zuwa sallar jana'iza, yana son talakawa. Manzon Allah yana son talakawa. Kada ya zama a ce muna kyamatar talakawa, wai musakai, wato fitik kenan. Domin tsakanin fakiru da miskin akwai saɓani ɓangaren, musamman Imam Maliku yana ganin miskini shine ahwaju min al-faqiri, shi ko Imam Shafi yana ganin fakiri shine ahwaju min al-miskini. Ma'ana a gurin Imam Maliku miskini ne fitik, talaka yana da ɗan dama dama, amma shi Imam Shafi yana ganin miskini ne, wato fakiri ne fitik, miskini akwai dama dama. To alayi halin dai manzo Allah yana son su kuma yana zaunawa tare da su. A lokacin da za ka ga wasu mu ba ma sa san mu'amala da talakawan kwata kwata, balantana zauna da su. Annabi yana zaunawa da su kuma yana zaunawa da masu akwai din, ba wai gaba yake kuma da masu akwai ba. Domin akwai wata ka'ida ta halayya ta ɗan adam da yawa talaka. Bahaushe yana wata magana, zuciyar mai tsimma a kusa take, ballantana ran sallah. To shi za ran sallah ka ce ka taimaka talaka, shi talaka talaucin nan nasa, wala Allah ma wani talakan fa yana gani shi talauci kaɗai ya shi samu gafara Allah. Duk talaucin ka sai ka bi Allah ka sallama manzon Allah. Bahaushe yana cewa mai kuɗi baka kwana da haushin kowa ba, saboda a wadata yake. To talaka kullum abin da ake so ya bi Allah, kada ya ce talaucin nan nasa zai yi gaba da masu akwai. To annabi yana mu'amala da masu akwai, kuma shi ke addu'a ɗin ma a samu akwai ɗin. Shi manzon Allah shi ke addu'a. Ai mun ko a jiya wata harka, ai mun karanci maganar Abdurrahman dan Auf, wanda manzon Allah ya masa addu'a ya ce kai kuɗi, sai ya kuɗin. Abdurrahman dan Auf yake cewa wallahi ko daji ya shiga ya ɗauke dutse sai ya ga kuɗi a ƙarƙashin dutsen, zinari kenan. Da ya rasu a cikin gidansa da an haɗa sai a dinga kwakwalo zinarai. Abdurrahman dan Auf da da yawa da irinsu da manzon Allah ya musu addu'a. To annabi yana mu'amala da masu kuɗin, ma'ana annabi yana fa mu'amala da kowa, yana yi da talaka, yana yi da masu kuɗi, yana yi da mabiya, yana yi da sarakuna, kuma yana girmama mutane. Kada wani abu da Allah ya ba mutum na mulki ko kuɗi ko wata ni'ima, dalilin wannan ni'imar ka ji ranka yana ɓaci, imaninka akwai rauni. Allah gafarta malam. In Allah ya wa bawa ni'ima ka ji zuciyarka wasai, sai ka zauna lafiya. Amma kada ka ƙirƙiri abu dan gasa, dan bishe hasken wani. Wannan kullum muna maimaita al'umma manzon Allah, wannan Allah ya san mu dabbaka. Kada mu dinga bakin ciki da ci gaban wani. Annabi yana mu'amala da kowa, haka ake so mai koyi. Ko wani abu za ka ƙirƙira kai yi dan Allah, dan ci gaban al'ummar manzon Allah, ba dan naka Allah ya ɗaga wani ana yayinsa, jama'a tana yin sa, nema bari in ƙirƙiri wani abu don bi haskensa ba. Domin wannan abu yana afkuwa a yanzu. Haliyan kaga mutane suna ƙirƙirar wani abu saboda gasar don bishe hasken wani, bata kamata musulmi na kirki ya haka ba. Ballantana mumini, ballantana mai da'awar sufanci mai isani kenan. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaunawa tare da su, kuma annabi yana ɗaukar wato jakar cefanansa ya je kasuwa ya wa iyalansa hidima sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana yin hannu da talakawa, kuma yana yin hannu da masu akwai. Da ya gamu da mutum sai manzo Allah ya ce assalamu alaikum. Annabi ne yake fara sallama ga wanda ya gamu da shi. Kaga wannan wato hali ne wanda in mun koya abin zai mana kyau. Annabi yana hawa jaki, annabi yana amsa gayyata, an gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa sallallahu alaihi wasallama, da sauran irin waɗannan ɗabi'u na annabi. Shi yasa Allah ya saka wa Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda a bayatai baitoci da yake ban manzon Allah gaba ɗaya yana gaya ma lamarin manzon Allah ne, halayyarsa da zamantakewarsa da baiwarsa da ɗabi'unsa da halittar jikinsa, duk ya gaya mana a cikin littafinsa. A cikin kafiya ta abarkun, in ka ji yadda Shehul Islam yake gaya maka siffofi na Sayyidina Rasulullahi, zaka sha mamaki. Ya tattaro abubuwa na siffofin nan da aka samu daga Abi Hala, wasu hadisan irin na Sayyidina Hassan ne, na Sayyidina Hussein, irin na Sayyidina Ali, da kuma siffofin da aka samu daga matan nan Ummu Ma'bad. Ya siffanta mana yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halinsa, wa ahlamu khalqillahi adalu khalqihi minan nasi asakha bal minan nasi ashjahu. Kaji fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ahlamu khalqillah, a cikin halittun Allah gaba ɗaya annabi ne mafi ɗaukan haƙuri, ya fi kowa haƙuri. Domin an masa abin da in wani aka yi wa Daga cikin annabawa da manzanni sai ma ya ce a halakar da duniya din gaba ɗaya, amma annabi sai ka ji na Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiryatar da jama'a. Wai jama'a Ta'ifa fa su jefi manzan Allah da duwatsu, su masa duk abin da za su. Da mala'ika ya sauka yana neman abba annabi ba da izini a dandake su, a nike su, ta yi Allahumma hadi qaumi, Allah ka shirye da jama'a ta. Da ya gaya mala'ikan cewa ai ni rahama aka turo ni, Allah shi Allahumma hadi qaumi. Anan akwai magana larabcin ba annabi ta yi Allahumma hadihim ba, annabi bai kawo lamiri na gaibu ba, sai Allah shirye su. A'a, ai dan ma abin da suka yi ɗin nan nawa ne. Allahumma hadi qaumi, Allah jama'an nan da suka yi haka ba nawa ne. Fa innahum la ya'lamuna, saboda ba su san ni ba, da sun san ni da ba za su yi min haka ba. Shi za shi Ibrahim yake cewa shi annabi Muhammadu Muhammadani, Muhammadu biyu ne amma Muhammadu ɗaya ne. Akwai waɗanda suka san annabi Muhammadu a matsayinsa marayan gidan Abi Talib, to wannan Muhammadin zahiri suka sani. Akwai Muhammadu haƙiƙi wanda ya san ɗan saƙo ne daga Allah, abin da ya yi Allah ne ya yi. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Duk wannan lamirin yana komawa abin da duk manzon Allah ya Allah ne yayi. To saboda haka waɗanda suka san manzon Allah da irin wancan daraja da kima su suka san Muhammadu Laqiqi, wanda kuma suna ganin ai maraya ne a gidan Abi Talib, in ai a Bani Sa'ad ma aka shayar da shi, ai mijin Halimatu Sadiya sunan sa ma Kabashi, Abu Kabashi, ai wannan to wannan na zahiri suka sani. To Allah ya ba mu fahimtar girman manzon Allah. Wa ahlamu khalqillahi adalu khalqihi minan nas asqa bal minan nas ashjau. Wannan kalmar da Shehu Ibrahim yake faɗa, annabi shine mafi haƙuri a cikin halittar Allah, a adalu khalqihi mafi adalci a cikin halittar Allah, minan nas asaha ya fi duk mutanen duniya kyauta. To da yake ba da kyautar ma aljanna kai tsaye fiye da duniya, ya ɗauko ma aljanna ya kama duniya. Ma baina kabari wa minbari rawdatun min riyadil janna, wa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Aljanna bai kama. Yace kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. To annabi kenan. Minan nas aska bal minan nas ashjau, shine mafi sadaukantaka ga mutane wanda ki gudu ne sallallahu alaihi wasallama. Sai na yana in yaki yayi yaki duk ƙarfin mu bayan manzon Allah muke zuwa mu goya. Idza ma wa isin qad hami laysa qa'iman maqamaka shafarun fil juyushil armrami. Manzon Allah kenan. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Wa alam khalqillahi adalu khalqihi minan nas ashaban minan nas ashjahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Wa yakhdumu lil ahlihi yakhsibna lahu wa yaqta'u man wa وللثوب يرقعu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
To abin da yawa jingim suke, sai dai mai sauraron mu da wanda yake kallon mu yanzu kai tsaye ta shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijaniya, lokaci yana kallon mu saboda wannan halka ta ɓaka lashe sunanta ta kyakkyawa abun koyi. Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah.
آمين.
Allah ya ƙara manzon Allah wasila da fadila fil janna.
آمين.
Allah ya bar mu masoya manzon Allah, masu ƙaunarsa, masu koyi da shi, masu son sahabbansa. Wannan gidan rediyo na Aminci Rediyo da shugaban sanin shirye-shirye Usman Tijjani Abdulkadir da mai gabatar da wannan shiri Aminu Yahaya Tudun Wada, ni Aminu Abubakar mai diwani Tudun Wada nake cewa abin da ake so a bani shawara ko gyara a taba na akan lambar waya 07036 23 27 21. Mu haɗu a harka ta gaba insha Allah. Kyakkyawa abin koyi. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي
إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب
بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.